San ba dole ba ne na yi bacci da wuri yau.
Ke dai idan na gane take-taken ki, kina nufin ni kaɗai zan koma gida ko?
Eh mana.
Allah ya sa ba a sautin muryar motar nan kaɗai take da gudu ba.
Alamun ƙarfi yana ga mai kiba. Kai dai zaka sha mamaki.
Me yasa kai wa matarka ƙarya?
Ganin na yi ba zan iya haɗa ki da wata ko wani ba.
Ni kuma ina mai tabbatar maka da cewa yau ba za ka yi bacci ba.
Inda tura kira ki. Yar minista. Na san ba ki manta da wani fuskan ba ko?
Dole in koma gida yau. In yi gagarumin sadaka.
Sadaka. Akan mene?
Ai yau dole in ajiye ta a matsayin tarihi a cikin zuciyana wadda ba zan manta ba. Kin bani wahala ba. Amma ga shi kin kawo ni ƙofar gidanku.
Ka san me yake faruwa ne? Ka san mu 'ya'yan manya, yaran minista. Bai kamata a ce muna irin nuna identity ɗin mu mutane su san mu ba. In muka yi haka ba za mu gane wa yake son mu tsakani da Allah ba, waye kuma yake son mu saboda darajar gidanmu. So shi yasa wani lokaci dole sai mun ɗan je on daji, ka gane? Saboda mu gane masoyin gaskiya. Amma kuma kai yanzu ai magana ya riga ya ƙare. Daga lokacin da ka shiga gidanmu, daga lokacin ai sai dai maganan aure.
Ah, da Allah ki bari. Wai kina so ki ce min yanzu na zama mijin yar minista?
Kada kuɗin mu ya baka tsoro.
Wow.
Eh, ni ne. Yar minista.
Hafiz, ka gane ko? So many. Jabir.
Sunana Jabir. Babbar ma'aikaciyar gidan rediyon BBC ko? Bai ɗauko su musu rahotanni. Fatan ban yi kuskuren faɗan matsayinki ba.
To, Allah dai ya sa ban zo lokacin da kike aiki ba.